Saboda gaskiya uwayena zarafinsu ya ƙare, cewa yayi sai an ba shi 200,000. Taimako ga al'umma Annabi, wanda Allah ya hore ma, wanda Allah ya sa yana iyawa, ya taimaka.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu a shigo domin a taimake shi. Wannan bawan Allah dai yanzu kusan kimanin watanni 7 zuwa 8 kenan yana fama da wannan matsala, wanda cikinsa ya kumbure ya koma yadda yake haka. Wanda sun iya ƙoƙarinsu na wurin zuwa wasu asibitota, wanda ƙarshe dai an gano matsalar da ke a sha ma wannan bawan Allah kai. Wanda kamar yadda ya bayyana mana cewa abun da ake nema kurum ya bayar ₦200,000 ne domin yin mai aikin a shi wannan ciwo da ya hana shi a rawar gaban hantsi. Wanda bayan mun zanta da shi ya wanda yanzu haka halin da wannan bawan Allah yake ciki sai an kwantar sai an tare da shi ya. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mu al'umma mun ɗora muku kan taimake su, mu taimaka domin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwar Ɗan Bidi wurin maƙabarta domin ya ga wannan bawan Allah, ya taimake shi irin taimakon da yake da halin yi mai. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: a 080 69 80 74 96, ko kuma mu ce 080 69 80 74 96. Haka zalika ga wanda ke nesa yana son ya taimaka ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne domin ganin cewa an kai shi asibiti domin ceto rayuwa ta yi, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: a 102300315, ko kuma mu ce a lambar account ɗin tamu ita ce a 1027 30 03 15. Wannan ita ce account number da duk wanda ke so ya taimaka ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne zai iya tura domin a haɗa a kai wannan bawan Allah a asibiti domin a samu a ceto rayuwa ta yi. Baba ne tsohon ma'aikaci ne wanda yanzu haka na aiki a masaƙa, direba ne, wanda mun sani cewa masaƙa dai a jihar Zamfara kusan fiye da shekara 20 kenan a da rufe ta. Duk abin da suke da shi ɗan sun je asibiti ya ƙare, wanda rashin abun kai shi asibitin shi yasa abun yake ci gaba da ta'azzara kullum, sai an kwantar sai an tada shi. Mu taimaka domin ceto shi. Ga cikakken zanta da mun kai da shi a lokacin da mun kai isko shi a inda yake kwana. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan bawan Allah. Me sunanka?
Sunana Basiru.
A ga ka kwance wurin gaba ka da lafiya. Tun yaushe kake kwance a wannan wuri?
Tun bayan sallah ƙarama nake kwance a wannan wuri.
A'a, ka taɓa zuwa asibiti?
Eh, na taɓa zuwa asibiti har sau biyu.
Daga ƙarshe menene an ka ce za a yi maka?
Daga ƙarshe sun ce matsalar ƙoda ce, sai an mini aikin ƙoda.
Nawa an ka ce za a ma aikin?
To shi dai wanda ya ce zai yi cewa yayi sai an ba shi 200,000.
Shi likita ne ko kuma dai menene?
Likita ne.
Shugaban wata asibiti ne?
Eh, shi ne mai asibiti nan Sabon Gari wurin gidan biredin Sardauna.
To me yasa ba a yi aikin ba?
Saboda gaskiya uwayena zarafinsu ya ƙare.
Kenan kun taɓa kashe wasu kuɗi wurin wani magani?
Eh, shi gare shi kanshi mun kashe kuɗi gare shi sun kai 120,000.
To da ƙarshe da ana ce kuma ina mahaifinka?
Mahaifina yana wurin aiki.
Wani aiki ya kai?
To gaskiya yanzu direba ne dai nan cikin masaƙa.
Wace unguwa kake a cikin garin Gusau in wani ya gani yana so ya taimake ka?
Ina nan cikin gangaren maƙabartar Birnin Ruwa a Sarara Bejin 'Yar Tunga.
Me a sunan gidan ku ta da ƙila in wanda ka so ya taimake ka yana zuwa kai tsaye ya ganka a nan ya taimake ka?
Ina nan gidan Alhaji Ɗangado Badakkari.
Kenan duk wanda anka tambaya wanga sunan ya san ka?
Insha Allahu.
Ko ya san shi.
Ya san mahaifina.
To wane kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo a taimaka maka domin da waɗannan kuɗi domin ceto rayuwarka?
Ina neman taimako ga al'umma Annabi wanda Allah ya hore ma, wanda Allah ya sa yana iyawa ya taimaka